Assalamu alaikum warahmatullahi. Amma Abu Hala, daga nan kaka sanin tabballar kake. Kai yanzu daraja na mace ta ga noma. Ko da an ci ƙasar kurhaya dan ya Rasulullahi. Ina to ikirarin da an kana arzikin ƙasa, ko inda kake zaka ci arzikin ƙasa kenan, kun tabbatar da dai kun kasa. Ha? An kasa, an kasa kenan, zancen arzikin ƙasa babu shi. Lalas babu shi, fure zancen projet da ma shi ke ɗauki. Wannan kalam far ne, magana banza ta wa projet ke ɗauki ko dama. Amma da yamma ya ce mata sun ta gano ina arzikin ƙasa take. Yanzu ba ya komo ga hannun 'yan ƙasa ba sikal.
Kuɗi ne kuke kashi. Da ba ku san Faransa tun farko, lokacin da kuka ce ba ku san Faransa, kuɗi ne kamata ku canza ku dinga cin naku kuɗi. Kuna cewa ku san Faransa, kuma kowa nan kuna kashe kuɗin Faransa. Kuɗin Faransa ne kuke kashewa, wasu kuɗi kuke banda kuɗin Faransa. Wai ya ka azo hoton, an ɗauko hoton wasu mata suna nan zaune suna neman masu ɗaukar su noma, a ɗauki mata noma a biya su, zanga biyan su kuɗi. In ba wanga zamani na mulkin wanga soji ba, in ba wanga zamani ba, wani zamani ne wanda ya zaka aka ga mata suna ce suna a ɗauke su aiki, kuma aiki noma daji, a ɗauke su noma su tafi daji su nemi kuɗi domin su ciyar da kanunsu, su ciyar da ɗiyansu. Kuɗin ganan da ƙasar Faransa ta ɗebe tsaba kuɗi masu ɗimbin yawa, kuɗi masu ɗimbin yawa wanda ta ɗebe ta ce za ta bai wa Nijar tallafi manoma da makiyaya, fannin noma da kiwo wannan tallafi ya shafa. Kuma wannan tallafi wanda ana ba da shi ne a kwatancin kowace shekara, ƙasashen duniya suna baka ƙasashe kamar su Nijar da Burkina Faso da Mali, har nan ƙasar ta Cote d'Ivoire ana ba da wannan tallafi. Ɗaya ɓangare, Abakali kowane lokaci yana hitowa wai domin ya warware ma mutane maganganun da Mai Dalili yake yi. Abin da nake son in gaya maka Abakali, Mai Dalili duk abin da ka ji ya faɗi, ko ka ji ya faɗi magana, ka hake ijiya ka gani, tabbas wannan magana ta tabbata. Mai Dalili ya huce tunaninka, ya huce tunanin duk wani mai tunani irin naka. Mai Dalili ya wuce tunanin duk wani mai tunani irin naku, ku masu yi ma sojoji farfaganda. Ta kowane hali, ta kowane hali kuna son 'yan Nijar dole dole su goyi bayan gwamnatin CNSP. Kuma gwamnati CNSP ba ta yi abin da za a goyi bayan ta ne ba, inda talaka za su taɓawa su ce sun yaba mata. Ko lokacin da ƙungiyoyin farar hula suka tarar da matasa a cikin babban birnin Yamai suna ba su makaroni da shinkafa, suna zaman iskadiri, har da ma faɗe suke ma mata a wannan wuri inda ake neman jakadan ƙasar Faransa ya wuce daga Nijar da kuma sojojin ƙasar Faransa. Ayyuka na ta'asa wanda an ka aikata a cikin ƙasar mu ta Nijar, dukansu wannan abubuwa kafin su a yi su, Mai Dalili ya hito ya yi ƙarin haske dangane da su, kuma ko hake ijiya da sai ya gani. Akwai abubuwa da dama wanda Mai Dalili yake faɗi kuma su tabbata. Ban tsayawa in ci gaba da faɗo abubuwa marasa daɗi dangance da tahiyar gwamnati wagga ta soji, wadda ke cewa ta zaka domin kama ma 'yan ƙasa, ta zaka domin 'yan ƙasa. Abu ne wanda shike idan duk wanda ya hito ya gayi gaskiya, ya faɗi abin da ake ciki yanzu, irin halin da talaka suke ciki na mawuyacin hali, tsadar rayuwa, abinci kullum hauhawa shike, inda buhu yanzu mai nauyin kilo 100 yake jika 42, inda santolin buhu yake jika 26. Shin wannan lamarin ina na za mu da shi? Sai inda an kai magana shi a ce 'yan kasuwa su ne a da laihi. 'Yan kasuwa ba su da laihi. Ɗan kasuwa, inda gwamnati ya sauke haraji, 'yan kasuwa dole su tausaya ma talakawa. Yanzu muna cikin yanayi wanda an liƙe iyaka, musamman iyakan Nijar da Benin, wadda ita ce 'yan kasuwanmu suke amfani domin shigowa da kaya ƙasashen waje, domin shigowa da kayayyakin abinci da na masarufi ƙasashen waje. To an ƙi buɗe wannan iyaka domin a tausaya ma talakawa. Shi ɗaya ɓangare sai a ce ai iyakar Benin da Nijar ba a buɗe ta Saboda ana fargaban cewa ƙasar Benin ta aje sojojin Faransa cikin ƙasar Benin domin za su zaka su kama Nijar hari. Mutane, ina na hankalin ku ya tahi, ina na tunanin ku ya tahi? Shin inda ana niyyar a kama Nijar hari, iyakar Benin tana iya a kama Nijar hari? To bari yawo da hankalinku, gak ku bari ana ruɗar da ku, ana sauya muku tunani. Wannan da kuke gani suna hitowa suna farfagande ma sojoji, suna ma sojoji farfagande, suna musu farfagande, suna ƙarawa, suna son dole dole a hito a yaba ma sojoji, a nuna cewa sojoji maza ne, a nuna cewa su sojoji sun zaka dan talaka, a nuna cewa sojoji sun zaka dan kishin ƙasar Nijar. To muna masu faɗa muku da cewa wannan gwamnati ta CNSP da ta zaka dan talaka, da ta sauke ma 'yan kasuwa haraji, da kuma ta buɗe iyakanmu da Benin domin 'yan kasuwa su shigo da kayan abinci domin talaka ya ji sauƙi. Ɓangaren iyakanmu da Burkina da Mali, kun san da cewa wurare ne masu hatsarin gaske musamman ga 'yan kasuwanmu, wanda wannan hanyoyi idan an ka ce su ne za a dinga yin jigilar abinci a shigo da shi, tamkar ana ɗauka na a kai ma 'yan ta'adda. Tunda duk inda sun ka tare ayarin motoci suna iya su zamanto sanadiyyar su ƙwace wannan ko kuma su ƙone ko kuma su amshe su amfani da shi. Kenan hanya mahi sauƙi ita ce hanyar mu iyakanmu da Benin da Nijar. Wannan ita ce ta kama 'yan Nijar sauƙi wajen balaguro da wajen jigilar abinci na 'yan kasuwa domin tallafawa ga talakawan jamhuriyar Nijar. Wannan lamari da muke ciki, idan mutane ba su kwantar da hankalinsu ba sun kai tunani menene wannan abu zai haifar. Kowa ya ga irin lamurukan da sun kai ta faruwa tun bayan juyin mulkin da an kai na shekara ta 2023 watan 7 ranar 26. Wannan lamari dai kowa ya ga yadda yake ya ta ta'azzara 'yan ƙasanmu, sun ka shiga matsaloli daban-daban daban-daban wanda babu misali, wanda har yanzu 'yan Nijar suna cikin raɗaɗi da damuwa. Lamurruka abinci ƙara hauhawa shike yi, tsadar rayuwa, gashi lokaci dab da lokacin sabkar damina har yanzu abinci na nan shina ƙara hauhawa, inda yanzu talaka wani ma baya maganin dala wadda zai sayan tiya haci ya daka ma gidan shi, wani he ya tafi ya yo bara. To baran ma da ake nan ana kokowa a hana, to yanzu ne baran zai ƙaru ta sanadiyyar wanga juyin mulki da an kai. Ana neman a ga abu ya an sami sauƙin lamarin, sai ƙara ta'azzara yake yi, sai ƙara ƙamari abin yake yi. Ina muku fata alheri kuma da sharing wannan bidiyo da liking. Idan kasancewarka na farko ne shiga wannan shafi namu Media TV, ka danna mana subscribe, ka liking, kai share. Mun gode da kuke mana a kowane lokaci.